Wannan rahoto ne na kai tsaye daga jihar Kano, ku biyo ni ku sha labari. Ganin gwamnan jihar Kano yadda ya ci kaki ya fito filin fareti. In taƙaice muku ma sai da Kwankwaso ya sara masa biyo bayan ganin sa a cikin kaki.
Ladies and gentlemen, they will now come back. March again.
Can yake muku labari ya koma gajere. A hali yanzu fa yau 23 ga watan Disamban nan da muke ciki fa, gwamnan jihar Kano ya buɗe sabuwar ƙungiyar nan, ko kuma in ce muku 'yan sandan jiha waɗanda ake musu laƙabi da Neighborhood Corps. Waɗannan da 'yan sa kai, ko kuma in ce muku 'yan sandan jiha, za su kare faɗin jihar Kano ne, local government guda 44. Manya-manyan da suka ziyarci wannan waje fa akwai irin su gwamnan Katsina, wato gwamna Dikko Radda, akwai sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa gabaki ɗaya da dai sauransu. Kan taƙaice muku ma ta ɓangaren neighborhood da ake ƙoƙarin buɗe, ko kuma in ce muku kai aka buɗe ta. Wannan su ne kalar kakin su kamar yadda kuke gani. Saboda haka waɗannan 'yan sandan jiha za su taimaka jiha ne wurin ba ta tsaro biyo bayan matsatsalun da ke faruwa da jiha irin na su kwacen waya da waya da dai sauransu. Dukkanin wasu matsatsalu da suke faruwa a jihar Kano, waɗannan 'yan sandan da aka yi na jiha to za su taimaka wurin rage wannan matsalolin. 'Yan jihar Kano a halin yanzu suna cikin alkhairi dumu-dumu. To a ƙarshe dai, Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya a jihar Kano. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, dukkanin hau bala'i, kowane irin abu ne wanda yake matsala ga rayuwar ɗan adam, Ubangiji Allah ya katange mana shi. Allah kada ya bashi ikon shigowa jihar Kano da ragowar maƙotanmu. A ƙarshe kuma, wani fata kuke waɗannan jami'ai da aka ɗiba domin ba jihar Kano kariya ta musamman? Allah Ubangiji ya dafa musu.